Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile kashi na 27. Banza ya mata har suka isa asibitin. A dawowa ta ga wata mata a kan keke tana ta bara. Ya yi filis, tsaya na bata sadaka filis. Tsayawa ya sannan ya ce, ke almajira, ta ki karɓa. Ɗagowa ta ce ban da ƙafa, sai kuma ta yi diris. Haruna shi bai ma gane ta bai ce waya kai mata ki dawo. Kande ce ta karɓa ta bata nan. Mufida ta yi mata godiya tana ɗagowa ta ce Kande. Kande ce ta juyo a gigice ta ce kadde mu ni bace. Haruna shi kansa sai da ƙirjinsa ya buga ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muniba kuka ta fashe da shi ta ce Muniba ta ƙarasa da kuka. Kande ta ƙarasa kusa da ita. Kada ki ƙaraso kusa da ni, ki saka ni a cikin halin nan. Kin ke kika saka ni a cikin halin nan, Allah ya isa. Mamaki Kande ta yi, wato har yanzu bata yi nadama ba. Haruna ne ya ce shigo mota mu tafi, ke ma ki rasa wacce za ki ba sadaka sai wannan. Haba yaya, baka ga halin da take ciki ba ne? Shirin da ta yi ne ya ce kina tunanin a banza ta yi ta ci bilis kenan. Kande ta ce mai ka manta hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sadaka da kwatankwacin dabino ɗaya wanda ya samo shi ta hanya tsaftatacciya, kuma dama babu abin da ke hawa zuwa wajen Allah sai tsaftatacce, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓe shi da damansa sannan ya raine ta ga ma'abocinta. Wanda ya sadaka tamkar yadda ɗayanku yake rainon ƙaramar dabba har sai sadakar ta kai tamkar babban dutse. Bukhari da Muslim. Haruna ne ya ce me ake nufi? Haruna ne ya ce me ake nufi da fuluwa? Kande ta ce dabba ƙarama da ake shayarwa. Kuma yaya sadaka na da muhimmanci a addini. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓar duk wata sadaka sai wacce take an samo ta daga arziki na halal. Idan ɗan adam ya mutu ko ya zo dab da mutuwa, farkon da na sanin da zai yi shi ne ina ma ɗan ƙaramin lokaci kaɗan a bashi ƙaramin lokaci kaɗan domin ya samu ya yi sadaka. Ya ce to na gode. Suna isa ya ajiye su a gida ya wuce ofis. Tana shiga ta ga 'yan barka da yawa a gidan. Kai Alhaji Haruna, me ke damunka ne? Na daɗe a tsaye amma baka san ina yi ba. Ya ce a amini na, ai ban kula ba. Ina cikin matsala ne wallahi. Ya ce wace kuma matsala? Kai in gaya maka wani mugun filin ɗin matata nake yi, gashi babu hali. Ai saboda irin wannan na ce ka ƙara aure. Idea ɗinka bai yi ba fa. To ka dinga azumi kawai. Ya ce yauwa, yanzu na ji magana insha Allahu. Ya haka Haruna bai fito ba har yanzu? Ni ma haka na gani har 10 ta yi. Bari na je na duba shi. To ɗauki bebi ɗin tunda kin goya ɗayar. Tana shiga ta gan shi a kwance, hakan ya sa ta ɗan tsaya domin ta san abin da ke damunsa, amma bari ta yi ƙoƙari. Ba ku kwanta ba, kawo maka sunai su kwana a wajenka, ta ba shi amsa. To ke ma sai ki zo ki kwanta a kusa da su. Ga gadonsu nan, bari na shimfiɗe su. To ya ce sannan ya je kusa da su ya sumbace su. Ita kuma Kande ta yi wanka ta canja fat nan ta kwanta ta rungume shi. Filis ki ƙyale ni, kada ki haukata ni. Kafin ya ƙarasa ta fara kissing ɗin shi, sai da ta gigita shi a hankali ta ce ai na rage maka wani abu. Rungume ta ya ce ƙwarai. Nan ya firgice, a haka ta dinga ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta sa shi nutsuwa domin babu halin su kasance. Sai da ta ga ya samu nutsuwa yadda yake so sannan ta ƙyale shi.
Ina son ki Kande, ina son ki sosai, please kada ki rabu da ni. Ke za ki gyara ni, in ba haka ba zan samu matsala. Ta ce zan iya ƙoƙari na mijina. Iya Abu da ta gaji da zama ta wuce ta je ta kwanciyarta. Da safe bayan sun karya, Iya ta saka ta a gaba sai ta yi wanka an haɗa ruwa ga darbejiya tana jiranki. Allah iya yanzu an daina wankan darbejiya, ga zafi ga azaba, please a daina. Ta ce kin ji min mara kunya. Ya mu da iyayenku duk shi muka yi, shi yasa jikin mu yayi sumul, shige kafin na ɓata miki rai. Tunda ta shiga toilet ɗin sai da ta yi kusan rabin awa sannan ta fito riƙe da towel chair ɗin mirror ɗinta ta jawo sannan ta zauna tana mammatsa kanta. Haruna ne ya ce sai yanzu kika fito? Ta ce la, yaushe ka dawo? Yanzun nan na kasa zaman ofis ɗin, gwara na ganki. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa yayin da take shafa mai ta ce ni ma in ban da dole mai zai sa na rabu da kai. Yauwa wai wane suna za ka sama twins ɗin nan? Wannan haihuwar dama ni zan saka musu, in ya so ke kya saka na gaba. Ta ce a ai ni ba yanzu ba tukunna. Macen sunanta Zainab, shi kuma sunansa Nura. Kai amma sunan ya yi daɗi, Allah ya masa albarka. Ya sa al'umma su amfana da su. Amin. Ita Zee za a dinga ce mata, ni kuma Nur zan dinga kiransa. Ya ce to bari na koma ofis sai an jima. Ya matso kusa da ita ya ce me zan siyo miki a hanya? Kada idan ta ce kwakwar manja nake so. Ban ma san ta ba amma zan nemo miki ita. A hankali ta sumbaci bakinsa sannan ta fita. Wani murmushi ya mai cike da soyayya da ƙauna. Iya Abu ke ta faman masifa, ja'ira kawai kin tafi wai ke daɗi miji kin bar su sai kuka suke yi suna son nono. Haba iya ki yi haƙuri mana, miƙo min Zainab ɗin har za ta zauna a ƙasa. Iya ta ce oh Kande ke ta daban ce. To ɗauko filo ki zauna, kada ki zauna a ƙasa. Turo baki ta ce saboda me? Mace budewa take idan tana zama a ƙasa. To iya ki ɗora abinci kafin a fara zuwa. Ina zan iya da shiriritar ki tun yaushe har na gama shinkafa. Dariya Kande ta saka ta ce ar girkin naku ne gurin ku muka koya. Nan ta yi dariya ta ce Allah ya miki albarka Kande, na gode. Gashi a yau Allah ya nuna mun Nura da Zainab. Farida ke ta sintiri ita da ɗanta hannu tana jiran zuwan Hamza shigowa yi. Rungume shi ta yi bai ankara ba sai kuma ta ce tun ɗazu nake jiran ka amma ka yi banza da ni. Ɗago da idonta ta yana kallon ta cikin ido ya ce ita ƙauna a jikin mutum take, kin san ina na je kuwa? Shiru tai bata ce masa ƙala ba. To daga Zaria nake na amso wasu takardu. Ta ce sorry dear, bari na zubo maka abinci. Firdausu ke ta faman dariya tana shafa cikinta, yau watan ciki na biyu. Aliyu ne ya rungume ta ya ce kin ga ƙarshen mai haƙuri ko? Murmushi ta ce na gani mijina. Allah Ubangiji ya yafe min. Amin, yau ki je gidan kan yau za ki je gidan Kande ne? Ta ce eh, amma ta can za ka zo ka kai ni bikin tunda ka ga a Kano ne, tunda har na yaya Abbas. Ya ce to shi kenan, shirya sai mu tafi. Momi ce da bayanin wajen da za a yi kamu ƙarfe 4. Sumayya ta ce kyanta su Firdausi su taho nan sai ku tafi tare. Anti ta ce kin ga Maryam, tashi ki je ki ɗauko ɗinkunan ku ku gwada kafin Umi ta ƙaraso muku da sauran. Dadi ne ya shigo yana gidanku ya yi kyau sosai ba ma a ce ke Maryam. Murmushi suka yi suka sunkuyar da kansu. Anti ɗan kira mana Kande please ita ma ta taho. A ku daina saka Kande za ta je bikin ku don Allah, don wallahi Haruna ma ba zai bar ta ba. Momi ta ce ai gobe ne ma suna, ga kayan garar ta can. Mun san me za mu yi, Allah za mu je mu taho da ita. Tun ƙarfe 2 aka cika gidan masu barka, makota, mutanen arziki har su Momi dukkaninsu suna nan ana ta hira. Sumayya da Maryam kun ga ku tafi kwalliyar nan da wuri. Mu dai fatan mu za ki je. Ummi ce ta ce ba na son shashanci, gobe fa za ta yi sati ɗaya fa.
Kai Ummi, me zai hana ni zuwa? Tabɗijan iya ma fa za ta je, kuma sai yaya ya riƙe Nur na riƙe Zi. To shi kenan ai, tun da haka kika ce, daman tun da lafiyar ki kuma ya yarda, shi kenan ai. Murmushi ta sannan ta shiga ɗaki, wani sabon lace ɗinta ta ɗauko, ta ɗauko twins ɗinta ma. Sallamar yara Haruna ce ta katse ta, sai da ƙirjinta ya buga. Har ka dawo? Eh, muna tare da Abbas ne akan zancen biki. Ina za ka je, ina za ki na ga kin fito da kaya kala ɗaya? An jima fa za a fara kamun su Sumayya. Kina nufin zuwa za ki? Yaushe kika haihu? Haba yaya, za ka ce haka? Tare da anti fa za mu je. Waɗannan ƙannena ne kuma yayyina ne. Me yasa ba zan je ba? Gaskiya sai na je. Cikin zafin zuciya ya ce ba za ki je ba tunda ba ki san ki kula da kanki ba, ba ki san ki kula da 'ya'yanki ba, ba ki kuma ki san abin da ya kamata ba. Komai kike so ki ce za ki yi daidai ne ko ba daidai ba ne. To ban amince ba. Wallahi ban amince miki ki fita ba. Me yasa kake so ka hana ni sadar da zumunci? Me yasa kake so ka ƙuntata min? Wannan shine ƙaunar? Haba yaya, ko don zumunta ai na je, ka daina biyo wa zuciyarka. Idan ka fita tun safe ba ka dawowa sai 6, ni kaɗai a gidan ban fita ba, kai ka dinga fita kuma baka fitar da ni ba. Gurin kiɗan za ki kai su kenan wajen shaiɗanu, lallai yau na tabbatar ke ta daban ce. Na ƙara gaya miki ban amince ba, idan kin ga ban da ikon tsayar da ke to sai ki je. Ni dai ki bar min ‘ya'yana a gida. Yana fita ta rusa wani kuka kusan minti 20 tana kukan, ɗakin iya ta shiga a guje ta faɗa kanta tana kuka. Haruna yana kallon ta uffam bai ce ba. Daina kuka uwata, ki gaya min me aka yi miki. Ki daina wannan kukan fa zai illatar da ke. Wai ba zan je bikin su Maryam ba. Iya ba zuciyarta ta ce yanzu in na ce zan yi mata faɗa ta ce bana goyon bayan ta. Kai Haruna, me yasa ka hana ta? Ta tambaya. Haba iya iya. Kan dafa ta wuce sahun yara sai an gaya mata abin da ya kamata ne. To ai kai za ka je bikin kuma ai kai ma ka san bai kamata a hana ta ba. Iya Abu ce ta dake ta ta ce mijin naki ke gaya haka? Kai kuma Haruna ka san Kande ta daban ce sai kana haƙuri. Cikin tsiwa Kande ta ce ai dama kin fi son sa a kaina. Ta ce kul kan na sake jin maganar nan a bakinki. Ni amarya zan sake nan da sati 2 gaba ɗaya ma na kai ta sabon gida. Nan da nan sabon kuka ya ɓarke wa Kande har da riƙe iya. Nur da Zi sai kuka suke yi amma ba ta tasu. Ita kanta iya abu yadda Haruna ya faɗa sai da ranta ya ɓaci. Kande dai tana ta ma fasa ta biki ga matsalar da take ciki. Yinin ranar kowa ya tafi biki sai ita kaɗai take kukanta ta ƙoshi. Duk lokacin da ta ga Zi da Nur musamman idan suka yi fara'an nan kamar ta babansu. Ita kuwa iya Abu kasa cewa ta yi komai domin kuwa ba ta so ta shiga tsakanin miji da mata ta zo ta ji kunya. Mama Farida ce ta katse mata tunaninta, ‘yar tsohuwa ina uwar ɗakin naki? Ta ce tana gida sai kuka take yi. Dama ai na san ba zai bar ta ba in banda abin Kandama. Ragowar ƙuruciya a tattare da ita yau kwana 6 da haihuwa ki ce sai kin fito? Zamanin kenan iya Abu ya zo da abubuwa da dama sai dai Allah ya ba mu wucewa lafiya. Abin da ke ƙara tayarwa da Muniba hankali bai wuce wasu narka-narkan ƙuraje da suke fito mata a jiki ba. Gashi yanzu ba ta samun ko sisi in ta je bara, jira take yi ta ɗan samu abin kaiwa baka ta ja giggen guragunta. Ke, sau nawa zan gaya miki ki daina zama kusa da mu? Kai fitsararre baka ganni haka ba, ni ma fa mai kuɗi ce kyakkyawa ne. Domin ni wata ce ka je Indiya ka tambaya. Lallai ma ke gurguwan nan kin haukace, dube ki jaki ma ya fi ki kyan gani, kyan sura da komai, gwaggon biri kenan. Bari ki ga na faskara miki kanki. Sauri ta yi ta tuka kekenta tana gudu sai cewa take yi za ka haɗu da daidai da kai.
Ba gama kamu ba kam sai wajen ƙarfe 7 tukunna. Kande har ta saki jikinta ta daina damuwa, yanzu matsalarta kishiyar da Haruna ke ambata zai yi mata. Wajen ƙarfe 9 tana yi wa Nur wasa iya ta fito ta ce, "A'a. Babana sarkin fara'a, wasa ake yi. Iya, ya gajiyar bikin naku, ya yi kyau ko?" A faɗa ma ɓata baki, biki ya yi kyau sosai da sosai. Kin ga ita fa Nafisa ta dawo, ga taki ko na yanka miki. Ga tafa nan Nafisa ta kawo. A'a tukunna, fara miƙo min Zainab ɗin tukunna. Haruna yana tsaye yana jin su, ba su san ya shigo ba. Kande sai cewa ta, "Wai iya, me yasa yaya baya jin maganar ki?" Dariya iya Abu ta saka ta ce, "Uwar biyu, me kika gani? A gaban ki fa ce zai ƙara aure, baki san wacce zai auro ba. Ai Allah ne ya ba da umarnin a yari mata huɗu, kuma na san duk wacce zai aure ta gari ce domin ya iya zaɓe Haruna." Lallai iya so ma kike ya ƙara aure ba. Ta ce, "To ba dole ba ya kawo wacce za ta kular masa da yaransa." Yadda Kande ta ɓata fuska ya kusa saka Haruna dariya. To ni na ce ban san me na kasa yi mishi ba, Allah ina son mijina iya, ba zan iya zama da kishiya ba. Ai ba kya jin maganarsa shi yasa zai auren. Wallahi zan fara daga yau, please ki ce ya fasa, zan dinga yi masa duk abin da yake so. Salama ya sannan ya shige ɗakinsa, dariyar mugunta ya tare da jin sabon shauƙin soyayyar matarsa. Kin ga gobe suna, ki shige ki je ki kwanta. To iya, bari na kai masa yaransa na dawo. Ta ce, "Abinci fa?" Tun ɗazu na shiga da shi cikin ɗakin. Tana shiga cikin ɗakin ta tarar da ya sa towel zai shiga toilet. Zainab ta fara ajiyewa sannan ta ajiye Nur. Yana ta murmushi, kiss ta kai mai tana yi musu wasa. Wayar Haruna ce ta fara ringing, ƙirjinta ne ya buga da ta ga Asma'u. Sallama ta yi. "Hello sir, an kawo furnitures ɗin, gobe za mu fara shiryawa." Ita dai Kande bata ce ƙala ba, ta fara duba gallery, kusan duk hotunanta ne da na twins. Wani gida ta hango ya da sai da ta gama kalla ta sannan ta ce, "Masha Allah." Fitowa yana tsane jikinsa ya ce, "Wa ya ce ki ɗaukar min waya?" Cikin dariya ta ce, "Mijina." Shi ma dariyar ya ce, "In ce ko kun gaisa da Asma'u?" Wai dan Allah da gaske kake yi? Ta saka kuka, "Please ka yi haƙuri idan ɓata maka rai nake yi. Please yayana, Allah ba na so na ganka tare da wata." Murmushi ya zauna kusa da ita ya ce, "Da gaske kina so na?" Ta ce, "Haba mijina, faɗar ina son ka ai kullum ne, kai ne rayuwata. Farin cikin ka nake so, na san kai ne mahaɗin rayuwata." Wani lallausan murmushi ya saka mai cike da murna da kuma sha'awar ya kasance da matarsa a yanzu. "Kin yarda da abin da na ce shi za ki yi?" Kallonsa ta yi ta ɗaga kai. Ya ce, "To shi kenan, yi min kiss." A hankali ta yi masa. To ni ai bai yi min ba wannan. Twins ɗinta ta kwantar ta yi masa addu'a sannan ta dawo kusa da shi ta fara kissing ɗin shi. Nan da nan hankalinsa ya fara ƙoƙarin rabuwa da shi. Can kuma ta tsaya. Cikin wata murya da ita kanta sai da ta saka ta a cikin wani yanayi ya ce, "Kin riga kin ƙona ni da soyayyarki, ke ta daban ce." Haka ta yi ɗan dabarunta domin ta gusar masa da sha'awarsa har kusan biyu. Da safe bayan iya Abu ta dama kunu ta yi wa twins wanka, ita ma ta shirya cikin wani dakakken leshi. Dukkanin jikinsa walwali yake yi, ta yi ɗaurinta ta saka turare. Haruna take kalla ta ce, "Ya nake?" Ya ce, "A momin twins, kin yi kyau sosai, mu je ɗauko tea ɗina ki bani." Tana cikin bashi Zainab ta sa kuka, ɗaukar ta ta tana jijjiga ta har bacci ya kwashe ta. "Allah ya miki albarka matata." Ta ce, "Amin mijina." Dariya ya saka, "Oya ni zan fita. To Allah ya kiyaye min kai daga sharrin 'yan matan zamani ya kuma dawo da kai lafiya." Murmushi ya ce, "Amin uwar gida. Ba na son uwar gidan na amarya dai." Sannan ya fita. Iya Abu ta ce, "Ka ji ja'ira, har kun shirya? Kai iya Abu babu kyau fa, sa ido." Kafin ka ce mai gida ya cika da mutane ko'ina a ciki, kayan 'yan barka kuwa zuwa suke da kayan barka ba a magana. Ko gwaggo kala 30 ta yi musu.
Ummi da Dadi ma sun yi dare, ita Kande ta ma rasa me za ta ci in ban da murmushi da take yi. Abinci snacks kuwa babu wanda ba a yi ba, ga kaji. An dai shagali. Wai Momi, an jima za ku tafi dinner ne? Eh, nan za mu shirya, ke ma ki shirya ki tafi mana. Yau fa kwana 7 da haihuwata, ko Farida da ta yi tsufa a jego ba ta je ballantana ni. Sai 10 suka watse, daga ita sai iya wanka ta yi ta kwanta sanadiyar baccin da ke cin idanunta. Ƙarfe 11 Haruna ya shigo, dukkaninsu sun yi bacci, ki mukullai ya saka a ƙofofin tukunna ya wanka ya shigo ɗakinsa. Kande ya gani ta bararraje tana ƙoƙarin danne Zainab. Ya san in ya mata magana za ta yi masa baris, a hankali ya kwanta kusa da ita ya saka hannunsa a rigarta. Miƙewa ta yi ta ce, "Yaya, menene haka? Za ki danne zai ki kula. Ba dai ka fi ni son ta ba ko?" Tana dariya ta gyara masu kwanciya. Tashi tashi to ki je ki zubo min abinci. To, ta ce, sannan ta miƙe ta zubo masa ƙwaya ba na baki. Bata ce masa komai ba har ta gama ta wanke hannunta ta ce, "Yaya, wannan gidan da na gani a wayarka gidan wane ne?" Ya ce, "Gidan da za mu koma ne fa da amaryata ne." Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Allah ya sanya alheri, gidan ya yi kyau. Ni a nan za ku bar ni kenan. Ai amarya a sabon gida take zaune. Haka ne kan, bar ni na kwanta." Tun ranar Lahadi aka kai amare, an sha biki kuma an kashe kuɗi, kowanne yana gidansa tare da mijinsa. Kande ke faman jijjiga Zainab. "Haba, tun ɗazu sai kuka kike yi, kin hana ni sakat." Iya Abu ce ta fito tana, "Haba uwar ɗakina, wannan faɗan da kike yi jinki take yi, ai dama raino sai haƙuri." Kuka Kande ta fashi da shi tun faɗa zuwa awa 3 kenan na ba ta ta ki sha. Ke dai ta daban ce wallahi, menene to na kuka? Ƙara fashewa ta da kuka, kashi ni suke son su yi fa, Allah na gaji. Kin ji ja'ira. Ke kin san wahalar da kika bayar? Haruna ne ya sallama sannan ya karɓi zai ɗin ya zauna kusa da Nur. To gani na dawo, nawa rainon yanzu zai fara. Uwar ɗaki na, abin da nake so ki sani, wannan kalmar da kika faɗa babu kyau. Allah babu yadda baya iya iyawa. Haihuwa ta Allah ce, duk dabarar mutum na rashin son haihuwa sai kiga Allah ya bashi, shi kansa ɗan jarrabawa ne tun daga haihuwa zuwa girmansa shi yasa. Kuma yadda hadisi ya nuna, duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata ya ba su tarbiyya har suka balaga, to za su zama sutura a gare shi daga shiga wuta ranar kiyama, da kuma wacce ‘ya'yanta suka mutu. Su ma za su cece ta. Maza kuma aljannar su tana wajen iyayensu, mu dinga fatan Allah ya raya su ya kuma yi musu albarka. Saboda haka addu'ar uwa mustajaba ce, ba ta da hijabi, tare da Allah yake karɓa. ‘Ya'ya ni'ima ce daga Allah, lallai yana daga cikin ni'imar Allah ga ɗan adam da ya bashi ni'imar ‘ya'ya. Duk wanda ya aure bai samu ba baya zama cikin kwanciyar hankali, kullum fatansa Allah ya bashi haihuwa. Mun ga yadda Annabi Zakariya yake roƙon Allah ya bashi wanda zai gaje shi, duk da cewa Allah ya bashi annabi amma bai Allah ya bashi annabta amma bai tsaya ba saboda neman samun wanda zai gaje shi. Wannan ya sanya yake tashi cikin dare yana roƙon Allah ya bashi ɗa wanda zai gaje shi. Allah ya amsa addu'ar shi ya bashi yaro mai suna Yahaya, wanda shi ne na farko mai wannan sunan kuma annabin Allah. Ya ba mu labarin Annabi Ayub bayan ya warke daga rashin lafiya kuma Allah ya bashi ‘ya'ya. Annabi Ibrahim sai da ya tsufa sannan Allah ya bashi ɗa. Manufar aure ita ce domin a hayayyafa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da yawan mu ranar alƙiyama. Ta yaya kika manta da wannan karatun? Ta ce, amma na gode iya, Allah ya ƙara girma, please ki bari sai jibi sai ki tafi. Abin da ba zai yiwu ba kenan, yau satin ku 3, gobe zan tafi. Yaya, please ka sa baki, ba miji ne fa da ke ba.
Au, abin gori ne? To ke ga mijin naki nan, ai zan tafi na barki da shi. Firdausu kuwa tsohon ciki ne da ita, Farida kuwa bebinta ya yi wayo har ya fara tafiya. Gwaggo ta aurar da 'ya'yanta maza, saura Sadiya kawai, ita ma an kawo kuɗinta da Hanif, biki watan gobe. Hello Kande, kina lafiya a jikokina? Anti ga su nan suna ta yi min rigima, kin ga ƙoƙarin rarrafa suke. To masha Allah, ashe kuma kin yi sabuwar amarya, an jima za a kawo miki, ga kuma gurin zama. Bata ƙarasa maganar ba sai kuka ta kashe wayar. Yau yaya zai dawo daga tafiya, tunda ta yi 40 take son zuwa gida, amma ya hana ta. Yau ma kamar kullum kwalliyarta ta sha shaddarta ta yi masa girke-girke. Zi sai wasa suke ita da Nur, suna jin sallamar daddy ɗinsu suka fara fara'a suna dariya. Miƙewa ta ce sannu da zuwa, sannan ta rungume shi, shi ma ya sumbace ta. Wanka ya fara yi sannan ya ci abinci, ta ce masa ya hanya. Gaskiya ƙasar waje da daɗi fa, saboda me? Saboda babu ke mana. Ya ce ba daɗi saboda babu ke. Murmushi ta wanda bai kai zuciya ba ta ce haka ne, ya na ganki wani iri? Ta ce ba komai, ban jin daɗi ne shi yasa. Ya ce Allah ya sauƙe. Ya ɗauki Zi yana yi mata wasa. Ni bari na je na kwanta, ka kula da su. Ki shirya za mu tafi ƙauye. To, ta ce, sannan ta saka shi. Ta saka kayan ta yi kwalliyarta, shi kuma ya shirya twins ɗin, ba su isa ba sai kusan ƙarfe 3. Tana zuwa ta rungume Gwaggo ta ce na yi kewarki mahaifiya. A kamar baki ba, dubi yadda kika yi kyau, kin bar Haruna da dakon yara. Ai babansu ne. Suka sa dariya yana shigowa Gwaggo ta dinga wannan gidan ya yi kyau, Allah ya ƙara buɗi, ita dai bata san me ake magana ba. Akai nan ta wuce gidan Anti Fatima sun sha hira har ta bata wasu tsimin kala-kala. Sai wajen ƙarfe 8 na dare tukunna suka ɗau hanya. Abu mai kamar mamaki sai ta ga sun ɗauki wata hanya ta daban, wato sabuwar unguwa. Sai satar kallonta Haruna yake yi ko za ta tambaye shi. Gate aka buɗe suna shiga ta ga wasu narka-narkan motoci guda uku, ga ƙatoton fili, fitilu kuma sun zagaye ko'ina. Zai ta ɗauka sannan ta fito suka ɗauki Nur ɗin. Za ta fara magana ya riƙe hannunta suka kutsa kai cikin gidan. Sai da ta girgiza yadda suka haɗu, wani falo ne an yi masa adon ash da kuma sai ɗakuna huɗu a ciki, kowane ɗaki da toilet. Kana yin gaba wani falo ne shi kuma purple ne ya ci. Wallpapers, ga ɗaki biyu sai faranda. Kana fita sai wani fili kicin ne ƙatoto an yi masa orange decoration, sai kuma wata matattakalar falo da ɗaki guda biyu sai swimming pool. Saukowa ta yi gujiyar tana ƙoƙarin bugewa, Haruna ne ya bi ta ya riƙo hannunta. Menene na kuka? Fashewa ta ƙara yi da kuka baya, amma ka san wannan rashin adalci ne, gidanta ya fi na kyau. Kafin ta ƙarasa sai wani sabon kukan. Bismillah ya ajiye Nur, wani rashin adalci ne. Au, baka yi komai ba kenan, to ni ka mai da ni gida kuje. Wannan shine sabon gidanki, naki ne fa. Jar motar waje taki ce. Ƙasan nan duk naki ne da 'ya'yanki, na gina miki wannan domin farin cikinki. Da gaske ba ƙara aure ba, kana nufin daga ni sai kai? Zama ya ce ƙwarai kuwa. Bata san lokacin da ta yi tsalle ta rungume shi ba, ina ƙaunar ka, ina son ka, kai mai farin ciki na, ruhi na, mijina. Haka ta yi ta yi mai godiya. Muniba yau tana zaune tana cin wani ƙanzo tana ta danna ashar tana tuƙa kekenta. Wata mota ƙatuwar mota ta yi kanta ko salati ba ta yi ba tana ta ihu. Ashe dai akwai ajali ya zo, washe gari wasu 'yan iska suka zo suka binne ta. Bayan shekara 5, Zee sai homework take yi, shi kuma Nur yana karatun Ƙur'ani. Kande ce ta fito ta ce, Nur, Zee, Dad yana kiran ku. Suka ce ga mu nan Mommy. Suna zuwa suka faɗa kan shi suna gamu. Hope kun ci abinci? Nur ya ce ina tunanin mom ce ta bata gama ba.
Oya, ku zo mu je gida mu dawo. Shirya suka yi suka tafi. Firdausu kuwa Hanif Mujib ya yi wayo, Yusra ma ta haifi ‘yarta mace. Duk sun haɗu a gida ana ta hira. Kande haihuwa kam yau ko gobe. Da daddare Haruna yana kwance Kande ta shigo. "Mijina, me ke damun ka ne? Na ganka kai wani iri." Ya ce, "Ba komai, kawai dai ina buƙatar na huta." Riƙe hannunsa ta yi tana murzawa. "Baka taɓa gaya min wannan kalmar ba. Na kasance mata a gare ka, matsalar ka tawa ce. Idan baka sanar da ni ba, za ka gaya?" Daddy ne ya oda ɗin kaya na kusan miliyan 15 kuma an ƙwace. Hakan zai iya jawo karyar arzikinsa, su shine na ce ko sakar masa nawa ne ko sakar masa nawa kawai zan yi, ni na ɗau asara. Duk wanda ya saurare ka a lokacin da kowa ya ƙi ka, in daga baya ya maka sharri, to kada ka manta da wannan alherin, kuma ka san ladan taimakon wani. Kina nufin na ɗau asara? Tabbas. Allah kai kuma ya maida maka da alheri. Murmushi ya fara sarrafa ta ta ko'ina. A kwana tashi babu ya ga mai rai, yau Kande tana zaune kusa da mijinta. Nurazi suna yi wa sabon yaron da ta haifa, sabuwar yarinyar da ta haifa, wato Fatima, wasa. "Daddy, muna son ka. Mommy, you are the best. Allah ya muku albarka." Sai lokacin ta Sai a lokacin wannan littafi ya zo ƙarshe, domin kuwa ni ma biro na da littafi na ya cika. Duka-duka a nan wannan littafi mai suna Kantakili ya zo ƙarshe. Ni na kwako da yaushe Abba Apex. Bisalam, mu kwana lafiya.